A yau Talata 18 ga watan Yuli na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Majalisar Dokokin Amurka a cikin wannan mako za ta yi muhawara a game da wani ƙudurin doka kan yadda wato abubuwan da sojojin Amurka za su iya kashe kuɗi a kansu a shekara mai zuwa. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya fara wata ziyarar aiki a ƙasashen Larabawa. Sannan kuma fada wata tawagar Vatican za ta gana da shugaban Amurka Joe Biden a White House domin wanzar da zaman lafiya a Ukraine.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a wani zama da shugabannin gudanarwa na jam'iyyar APC suka yi a jiya Litinin, sun naɗa Sanata Abubakar Kyari a matsayin muƙaddashin shugaban jam'iyyar bayan da Sanata Abdullahi Adamu ya yi murabus. Ko da yake wasu 'yan jam'iyyar sun fara cewa ya kamata mukamin ya koma Arewa ta Tsakiya.
Kujerar na Arewa ta Tsakiya ce, kuma Arewa ta Tsakiya mu da shugabanninmu gabaki ɗaya za mu kira mitin na 'yan gaggawa mu ga yadda za a yi a kawo wanda zai cika gurbin wannan kujerar don jam'iyya ta yi tafiya daidai da ƙudurin shugaban ƙasa.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa a yayin da 'yan ƙungiyar maɗigo da luwaɗi a wasu ƙasashen duniya ke gudanar da gangamin neman a amince da su, su ko wasu jama'ar Ghana kira suke yi ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta aiwatar da dokar takawa 'yan luwaɗi birki wadda ke gaban majalisar dokokin ƙasar yanzu. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha ya shirya zai kuma gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
An sauraro da ga labaran duniya. Majalisar Dokokin Amurka a cikin wannan mako za ta yi muhawara game da wani kudurin doka kan kashe kuɗi da zai tasiri kan irin abubuwan da sojojin Amurka za su kashe kuɗi a kansu a shekara mai zuwa. Tuni 'yan Democrats da Republicans suka kara a majalisar wakilai kan yawan kuɗin da ya dace doka ta amince wajen tallafawa Ukraine, dokokin inganta rayuwar mutane a wuraren aiki da batun zubar da ciki. A ranar Juma'a ne Majalisar Wakilan ta Amurka ta mai rinjayen 'yan Republicans ta tabbatar da wata dokar da ta amince da kashe dala biliyan 874.2 kan harkokin da ƙuri'u 219 da kuma 210. Kevin McCarthy, shugaban majalisar, ya ce ɓangaren fasahar kimiyyar zamani mai mahimmanci ga ci gaban ƙasar nan da kuma tabbatar da 'yancin kai a faɗin duniya, yayin da China da Rasha suke daɗa bunƙasa a fannin, zai samu kaso mai girma da ba a taɓa gani ba. Yunkurin 'yan Republican sau biyar don ganin an kawo ƙarshen baiwa Ukraine tallafi a baya ya ci tura. Mafi akasarin 'yan Republicans sun jefa ƙuri'a tare da 'yan Democrats na ganin cewa an samar wa Ukraine tallafin dala miliyan 300. Amma kuma wato masu ra'ayin mazan jiya sun cimma wasu nasarori a kan gwamnatin Biden. Sakewa ma'aikatar wato Ronnie Jackson, wato dan jam'iyyar Republicans Ronnie Jackson, da yake bayani ya ce ana sakewa ma'aikatar tsaro kuɗaɗen al'umma ne da zimmar gudanar da ayyukan da za su tabbatar da tsaron ƙasa, ba don su yi amfani da shi wajen tallafawa manufar gwamnatin Biden cimma mummunar aƙidarta na ƙudurin amincewa da zubar da ciki ba. 'Yan Republican sun ce bai kamata a ce an amincewa jami'ai masu sanya kaki zubar da ciki ba ƙarƙashin inshorar lafiya ba. Kana bai kamata Pentagon ta jagoranci nema wa mutane masu sauya jinsi tallafin gwamnati wajen cimma wannan manufa tasu ba. Hakeem Jeffries jigo ne a jam'iyyar Democrats kuma ɗan majalisar wakilai ya ce abin takaici ne yadda wasu 'yan jam'iyyar Republican suka yi kane-kane kan da ƙudurin dokar da ke da mahimmanci ga tsaron ƙasarmu, sannan suka mai da shi wani makami da suke yunkurin amfani da shi suna tilasta wa al'ummar Amurka bin tsatsauran ra'ayinsu.
Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya fara ziyarar aikin da za ta kai shi ƙasashen yankin Farisa uku da zumbar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta hanyar inganta cinikayya da zuba jari. Erdogan ya isa Jidda, babban birnin ƙasar Saudi Arabia, a jiya Litinin, inda ya samu rakiyar wasu 'yan kasuwa 200. Ziyarar wuni ukun yana zuwa ne a daidai lokacin da Turkawa suke fuskantar ƙarin farashin mai da haraji, wanda ministan kuɗin ƙasar ya ce ƙarin ya zama wajibi don dawo da tsarin kashe kuɗi kana a rage hauhawar farashin kayan masarufi da kaso 38 cikin 100. Fadar White House da Vatican sun yi wata sanarwa a jiya Litinin wanda ke cewa manzannin zaman lafiyar da Papa Roma Francis ya aike Amurka za su gana da shugaban ƙasar Joe Biden a cikin wannan makon a Washington. Wani yunkurin Papa Roma Francis na wanzar da zaman lafiya a Ukraine da ake kira Holy See. Ziyarar ta Cardinal Matteo Zuppi a yau Talata zuwa gobe Laraba ta biyo bayan wata ziyarar da ya kai Moscow bayan da ya yada zango a Kiev, inda ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky. Biden zai gana da Zuppi gobe Laraba, inda za su tattauna irin wahalar da Rasha ta haifar da mummunar yaƙin ta a Ukraine.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya ta ce sam babu wanda ya tilasta wa Sanata Abdullahi Adamu ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar. APC ta bayyana hakan ne bayan taron shugabannin gudanarwa na jam'iyyar wanda ya dora mataimakin shugaban jam'iyyar Abubakar Kyari a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyyar a yanzu. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Sanata Abdullahi Adamu ya sauka daga mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Sanata Abubakar Kyari ya maye gurbinsa a matsayin shugaba na riko har sai lokacin da jam'iyya kuma ta yanke shawarar mataki na gaba da za a ɗauka.
Daraktan labarun APC Bala Ibrahim. Dan kwamitin gudanarwa na APC da Tu Ali Kumo ya ce abin da ya faru na bisa dokokin jam'iyyar kuma ba a samu wata hatsaniya ba.
Gaskiya ne Abdullahi Adamu ya ajiye aiki, kuma ba wanda ya tilasta shi, shi a ƙashin kansa a matsayinsa na dattijo ya ce ya ajiye aiki, kuma ya yi godiya tunda Allah ya sa jam'iyya ta yi nasara ƙarƙashinsa, wanda kowa yana yaba masa, kuma yana yi wa jam'iyya fatan alkhairi, yana yi wa sabon shugaban ƙasa fatan alkhairi. A Habu Kyari daga Borno shine mataimakinsa yanzu, shine acting national chairman, kuma sakatare ma ya ajiye aikinsa, kuma shi ma mataimakinsa ya karɓi gurbinsa na riko. Kuma wannan abu mun yi shi bisa ci gaban jam'iyya, ba ku wani abu maganan ka ce magoya baya ko wani abu duk bai taso ba.
Sanata Abdullahi Adamu, wanda ya hau mukamin bisa mara bayan tsohon shugaba Buhari, na da matsayin baya fargabar duk wata barazana ko kalubalen siyasa. Wanda ya takara da Abdullahi Adamu a neman shugabancin jam'iyyar mafi zama matashi, Muhammad Etsu, ya ce mukamin ya kamata ya koma arewa ta tsakiya kasancewar Abdullahi Adamu daga yankin yake.
Kujerar na arewa ta tsakiya ce, kuma arewa ta tsakiya mu da shugabanninmu gabaki ɗaya za mu kira mitin na 'yan gaggawa mu ga yadda za a yi a kira a kawo wanda zai cika gurbin wannan kujerar don jam'iyya ta yi tafiya daidai da ƙudurin shugaban ƙasa President Ahmed Bola Tinubu kan ƙudurinsa na gyara Najeriya.
Hakika masana siyasa sun daɗe suna hango ba za a samu jituwa tsakanin Sanata Abdullahi Adamu da shugaba Tinubu ba bisa hannun riga da suka yi gabanin zaɓen fidda gwani na ɗan takarar jam'iyyar. Inda aka ga lokacin tamkar Abdullahi Adamu na mara baya ga tsohon shugaban majalisar dattawa ne Ahmad Lawan ya samu tikitin. Nasiru Adamu El Hikaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi sukar matakin Rasha na janyewa daga wata yarjejeniya na tsawon akalla shekara ɗaya wanda ya baiwa Ukraine dama ta yi safarar hatsi ta tashoshin Ukraine wanda suke wucewa ta gaban jiragen yaƙin Rasha akan Bahar Aswad. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya shaida wa manema labarai cewa abin takaici ne da ba a kai ga cimma wani sashe na yarjejeniyar daga ɓangaren Rasha ba, wanda ke nufin an soke shi.
Da zarar Rasha ta kammala nata alkawarin, za ta ci gaba da kaddamar da wannan yarjejeniyar ba tare da bata lokaci ba. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a fahimtar ta yarjejeniyar ta ƙare. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya faɗa wa manema labarai cewa an yi amfani da kalmar daƙilewa a wasiƙar ta Rasha da ta Rasha ta aiko. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba, wanda ya halarci taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, da yake bayani a game da halin da ake ciki a ƙasar shi a jiya Litinin, ya amince da cewa ana ta tafka muhawara tsakanin jakadu kan ko Rasha ta janye ne ko kuma ta dakatar da ci gaba da yarjejeniyar. Ya shaida wa manema labarai cewa Rasha a kan kanta tana kaucewa yin bayani dalla-dalla da dan a cikin bayananta ta ce ta janye, sannan a wani wurin kuma ta ce ta dakatar. Kana ya kara cewa yanzu dai ba za a iya cewa ga yadda lamarin zai kasance ba. A ranar Lahadi ne dai jirgin ƙarshe ya tashi daga tashar jirgin ruwa ta Odessa kuma ya isa Istanbul a jiya Litinin. A ƙarshe, Isra'ila ta ce ta yi na'am da samun ikon Morocco daga yammacin Sahara, ta shiga sahun ƙasar Amurka, inda ƙasashen biyu ne kawai suka amince da ɓallewar daular da ake ta kai ruwa rana akan kasancewarta ƙarƙashin ikon arewacin Afirka. Ministan harkokin wajen Morocco a wata sanarwar da ya fitar a jiya Litinin ya ce Sarki Muhammad na shida ya samu wasikar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na amincewa da ikirarin ikon ƙasar ta Morocco. Ofishin Netanyahu ya tabbatar da sanarwar. Kana ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen ya ce wannan zai ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, kana zai inganta kwanciyar hankalin yankin.
A gaida Aisha Ma'azu da ta karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Jama'ar Ghana na ci gaba da yin kira ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta aiwatar da dokar nan ta 'yan luwaɗi da maɗigo da ta janyo cece kuce a ciki da wajen ƙasar. Suna ganin ana tafiyar hawainiya wajen aiwatar da dokar. Har yanzu dai ƙudurin dokar na gaban majalisar dokoki, bayan zartar da shi shugaban ƙasa zai sanya masa hannu. Wakiliyar Muryar Amurka Hawa Abdulkarim na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Jama'ar Ghana na ganin ana jinkiri wajen aiwatar da dokar kama masu luwaɗi da madigo a ƙasar. Mafi yawanci sun yi kira da gwamnati da ta yi gaggawar zantar da dokar.
Tuni ne Hajiya Samira, 'yan luwati, 'yan madigo, kama su da za a yin nan. Don Allah, don Annabi, shugabanninmu manyan mu su duba su gaggauta shi tsakanin yau da gobe a zantar da wannan hukunci ya shiga tun ba zo an ja mana kafa baya ba. Su yi hankuri saboda Allah. Fitintunun ga da muke gani su ne sanadi.
Sunana Muhammad Mahfuz. Indoni ne yanzu yanzu nan ma ya kamata a aiwatar da wannan doka. Sabili da in ka duba mu mutanen Ghana, duk addinan da ke cikin Ghana nan su yi tir da wannan abu. 'Yan maɗigo da 'yan luwaɗi.
Sunana Jamdiya. Yan madugon nan, saboda Allah da Annabi. Yan parliament na roƙon su saboda Allah su yi abin nan da gaggawa. Kar su bata lokaci, balle kuma wani magana kuma zai shigo ciki daga baya. Saboda Allah da Annabi su muna shi da gaggawa.
Honorable Muntaka Mubarak, mai wakiltar mazaɓar Asawase kuma tsohon shugaban masu ladabtarwa a majalisar dokokin Ghana, ya ce an kai ɓangare na biyu wajen aiwatar da dokar.
Wani doka da doki mataki yana tafiya kafa fudu ne. Na farko shine muna kiran shi a turance first reading wannan, sannan na biyu ne muke kira second reading, muna kiran shi the principles of the bill. To lokacin ne duk wani ra'ayi da kake da shi game da wannan kama za ka faɗi hakkin bakin ka. To an yi wannan an kare, sannan mu zo abin da muke kira consideration stage. Yanzu za a zo a diddige dokan nan ɗaya bayan ɗaya, layi layi. To yanzu shi ne muke shirin yi. An kare wannan, sannan a zo wani abin da muke kira third reading. Third reading nan, lokacin nan kuma wani bai da wani magana kuma game ga wannan, mu mun kare shi ce wurin president ce ya sa hannu tukunna ne abin ya zama doka. So shi in ka duba tafiya kafe kuɗin, kusan yanzu mun yi biyu mun kare sauran biyu.
Ya ƙara da cewar ya karanta aya a majalisar yayin da ake shigar da dokar, inda yake cewa duk musulmi ba zai yi jayayya da abin da Alkur'ani ya kawo ba.
Kamar yadda dai yayin da ake yin second reading.
Ni da kaina na faɗi a zuwa parliament mu ranar na ja aya suratul Nisa, na zuwa aya 16, magana da Allah ya yi, da Allah ya yi tar da wayanda ke irin wanga abu. Kuma muka ce mu musulmai, abin da aka ce Allah ya ce, ba mu da amma dai ko ya ba iya kaza. Tun da Allah ya ce, magana ya share. Ban ga wani musulmi da ke gidan nan ko da na sani yake ga kamar a amma dai mu dai muna nan dai, tun da Allah ya tar da abin, mu ba za mu yi mu mara da abin baya ba, sai dai mu mara baya yadda za a yi a tabbatar ba ka kai irin wayannan abu a bayyane. Mu talakawa ne, domin ba mu da doktoci da nesosi da hospitals da za su su wanda ababa da ke tafiya da shi da irin cututtuka da yake da mutane. In zai taru da wahalan da muke nan muke fama da duban yara, duban zaunannu, duban tsofaffi, hospital mu gaskiya zai zama mana kalubala.
I want to give opportunity those who are against to speak.
Muryar kakakin Majalisar Dokokin Ghana Abun Sumana Kingsford Bagbin kenan, yayin da yake baiwa mambobin Majalisar Dokokin damar bayyana ra'ayinsu akan cewa ko akwai wanda bai yi ra'ayi da kama 'yan madigo da luwadi a ƙasar ba, inda ya ce:
Any honorable member who disagrees with the submission just
Duk mamba na majalisar da ya ƙi yadda da shigar da wannan karar da Honorable Andy Appiah Kubi ya gabatar na cewa dukkan mambobi 275 na Majalisar Dokokin Ghana suna goyon bayan aiwatar da kudirin dokar. Duk wanda bai yarda ba to ya tashi ya tsaya a kafafunsa in gane shi. Tsarin dokar dai da ake shirin aiwatarwa shine za a ɗaura duk wanda aka kama da laifin luwaɗi ko madigo na zama gidan yari har tsawon shekaru 10, sannan kuma shekaru 3 ga duk wanda ya bayyana kansa a matsayin yana sha'awar luwaɗi ko madigo.
A gaida Hauwa Abdulkarim da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a ko da yaushe za a iya kama mu a yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Babu wani gidan gwamnati na Najeriya da za ka je gaban gidan gwamnatin kai high rising din da ya fi kowanne gini a gurin. Wannan kawo za ka ile ko ina babu. Duk duniya ba a yi. Towa ta France, ta Paris da take ta tarihi ba a gaban gidan gwamnati take ba. Towa ta Washington da take a gaban Washington, tsakaninta da gidan gwamnati ya kai kusan kilomita 1. Ba a yi, alaji.
Duk yaran da suka kawo ba su biya kashi 30% ba. Wannan Gandujan dai da ba sa so Allah ike sansa shine ya biya da kashi 70 da wani abu cikin 100 na 'yan makarantar da suka kai.
Honorable, bayan zancen rushe-rushen nan, wai dama ba ku da wata ajanda ne
akan ajandu kai?
A ajanda dama iya ta mutanen Kano shine kawai ajandar su.
barkaji
Jama'a, muna fatan mun sami kulami lafiya a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin me ainihin manufar sabon gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida na rusa shataletalen nan na gwamnati da ke Kano? Shin tsakanin Kwankwaso da Abba Gida Gida wane ne gwamnan Kano wanda yake ba da umarnin a rusa waɗannan abubuwa da ake rusa a can Kano? Kuma da Kwankwaso da Ganduje wa ya fi bata tarbiyyar matasan wannan jiha ta Kanawa? Ba da bayan wannan, shin sabuwar gwamnati na NNPP tana da wata ajandar da ta zo da ita bayan rushe-rushen gine-gine? Duk wannan suna cikin abubuwan da muke son mu taba a cikin shirin yau na wannan safiya. Amma kafin sannan bari mu ji wasu ra'ayoyi na Kanawa game da abin da ke faruwa gare su.
Sunana Usaini Aimani Sheshe. To a bisa wannan abu da mai girma gwamna zaɓaɓɓe Abba Kabir Yusuf ya yi, dama abu ne wanda ya ɗau alƙawari ya kamfen cewa in Allah ya ba shi nasara zai kwato wa al'ummar jihar Kano inda aka yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Kuma ga shi yana cika wannan alƙawari ne. Dama kuma ana so a ce ya kasance mutum in yi alƙawari ya cika.
To a gaishe ku, to bari mu sake marhaban lale ga bakinmu, wato Umar Haruna Doguwa, shugaban jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano a yanzu, da kuma Ibrahim Zakari Sarina, babban sakataren jam'iyyar adawa ta APC a can Kano din, wanda kuma su ne za ci gaba da muhawarar da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya shirya mana akan abubuwan da ke fara tun bayan da wannan sabuwar gwamnati ta Kano ta Abba Gida Gida ta zo kan karaga.
Ina makomar mutanen Kano da mutanen da suka zo suka yi investment, suka saka jari a Kano, duk da kun ce ga matsalar da Ta sa kuka rurrusa musu kadarori. Menene makomar su abu?
Idan mutum yana da legal abubuwa, legal abubuwa, we look at it. Legal abubuwa. Amma idan mutum bai da legal abubuwa, kamar da ke ga maka, akwai ka'ida na yaya ake ba da fili a Kano. Duk da shi gwamnan ya tattara komai, shi ne commissioner land, shi ne commissioner komai da komai. Ko ba shi ba ne? Shi ne commissioner land, shi ne to idan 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 idan
To sai kai min wannan tambayar ni ma. Ni ma sai kai min wannan tambayar.
To shi kenan, yanzu sun ce ku
idan idan shi idan shi
Ya.
dama, honorable, da kuka yi wannan tsage-tsage da kuka yi, dama ba ku ba wa kowa takarda ba a matsayin ku na gwamnati.
Eh. Eh eh. Ya, wato wannan abun, ka gane ko, wato ya kamata ya gane cewa idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Bayan da za a yi haka kawai ko private company su zo a zo a zauna a yi ka'idoji da su, kamar yanzu na Daula. Ka gane ko, a zauna da gwamnati da lauyoyin waɗannan private companies ɗin, a zo a yarjejeniya, a zo a gina abubuwa. Ai wannan ya nuna cewa kenan gobe ba wanda zai zo ya investing a Kano, domin ya san in wata gwamnatin ta zo, ita ma in dai ba ta tsaya ta yi hankali ba, ita ma zuwa za ta yi kawai ta sa bulldozer kawai ta rushe, saboda ba ita ce ta yi ba.
To gashi suna cewa duk mai takarda sahihiya ya kai wa gwamnati.
Ba gaskiya ba, ba su ma sani ba, sun tsaya ma sun bincika ne tukunna.
To bari bari tambaye ka ba.
Kamar yanzu misali, yanzu maganar Daula da ake yi ko yanzu haka kawai babu takarda, babu komai, kawai ko kamfani zai zo haka kawai ko ya zo ya kama gini kuma to inda takarda, tsakani da Allah Mahmud, idan da takarda me ta kamata su yi?
Bari tambaye ka. A da takarda, da takarda, barka da takarda, da takarda, da takarda, da takarda, barkaji, da takarda, barka da takarda, barkaji, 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 da takarda, da takarda,
Sai su zo su tsaya su ce ku kawo takardunku, amma ba wai ku ce wai wani mutum wai kuna gwamnati. No, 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 to Allah ka tsaya
Ku wai gwamnati ta ba ku
barkaji, barkaji, da takarda, da takarda.
chairman, ka tsaya chairman mu, ka tsaya in gaya maka, ka tsaya in gaya maka.
Amma barkaji, tambaye ka, bari tambaye ka, tun da ka zo da magana ka'ida, tun da ka zo da magana ka'ida, bari mu magana ka'ida.
Ai akwai takarda, akwai ka'idoji,
Ka'ida ta ba da kwangila ko ta samun benefit ko tsaya mana, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya kaji.
kuma kowanne ne ma yan tsakaninka da Allah kun bi wa'annan ka'idojin, kun duba takardun, kun gani, amma ka ce a
Ka gama ta bakin da tangal tangal. Abin da ke so ga maka shine, yanzu idan ka zo ka ba da fili kana gamna, ai akwai ka'idoji. Ya cancanta mutumin da yake chief executive na state ya zauna a board of wani kamfani bayan ɗaure rantsuwa. Mun san kamfanin da aka baka Daula, mun san shi, mun san ko sai da din, mun san su, muna da takardun mu, mun san alaƙar da Ganduje ta jini, mun san ta, mun san su.
To ai ko ko ma menene abin da ake so a nuna maka, abin da ake so a nuna maka, to ai
A bari mu faɗa, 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 ba ka san faɗa.
Honorable.
Mun san waye mai kamfanin, mun yi bincike, mun gane, mun san waye mai kamfanin.
a ba ku bincike ba.
Kuma da same director barka yi san mai kamfanin.
Waye mai kamfanin?
Lamashi.
Waye na mashi?
Lamashi MD din da sarkin Ganduje, the same company shi aka ba Prime Lamashi. The same company aka ba filin Shahuci, the same company aka ba three company.
Amma a hukumance idan ya an bi ka'ida, me laifi misali?
A'a,
Ai the first abu da za a yi shine duk mutumin da aka ba executive position a state, the first ka'ida ta code of conduct shine resign daga duk wani kamfani da ke ciki as director.
To me yasa to tunda kun gano wannan takardu, wai me yasa kuke ɗare ɗarin shi wanda kuke zargi Abdullahi Umar Ganduje ku hukunta shi masa tunda kun zo misali?
You will see what will happen. You will see what will happen.
To me
Ai da ga abu ne faru.
yawwa,
ina zuwa, abin da masana shari'a suke cewa ba ku biya compensation ba.
Me ke ci da maka zuwa? Me ke ci da maka zuwa?
Kamata ya kuma ku je ku hukunta wanda ya yi, amma ina makomar mutanen da suka saka jari?
Me ke ci? Me a wannan kamfanin da ya wannan ai is illegal. A can a can ka faɗa, bari ka a mu illegal ba.
Kana maganar legality, kuna illegality.
Ai ka faɗa,
To ai kuna rusawa.
kamata yi wato chairman Mahmud, kamata idan Allah mu ba abun nan daki daki don Allah don annabi.
ai ka faɗa ka ce Land Act, barkaji, ka faɗa ka ce Land Act ta ba da power, barkaji, ka ce Land Act ta ba gwamna power na ya confiscating ko ya overriding ko ya revoking land. Kuma da shi kai ake bi.
Amma ta faɗa siga.
A'a, ba wata siga, ka tsaya a yi maganan nan don Allah.
Shi ake bin bincike. A gidan na miyangu, a gidan zaren miyangu akwai gurin gwamnati, akwai fili na mutane aka ɗiba.
Ina
Kamar na gidan Aminu Abdulsalam, kamar gidan Abba gida gida na Dawaki Road.
Gadin, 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 duk wannan ko wani faɗa. Amma ce wannan akwai gadin aka aka fara kitan.
Eh, a'a, wannan gidan Abba nasa ne na gado?
To ai to ai shi miyan gwam, to shi miyan gwam nasa ne.
A'a, shi Aminu Abdulsalam nasa ne na gado?
Ita miyan gwam, ita miyan gwam ba gida, ita miyan gwam, ita miyan gwam ba gidan gwam bai.
Eh, shi wancan gidan
Miyan gwam ba gidan gwam ne.
honorable
Kwankwaso nasa ne na karan kansa?
Wanne, wanne, wanne?
Eh, wanda yake ciki yanzu.
Wannan ya taɓa zama gwamnati?
A ƙwarai kuwa, ku je ku bincika, ku je ku bincika.
A to abu na ya zo ka
honorable, abin da
Me kake so ka tambaya?
ya zo ka
ke son tambaye ka, suna cewa aka takardu, maganar da ake shi ne ku dama ba da fulotan nan da aka ce da sauran gine-gine da hukuma ta yi ba a bi ka'idodi ba tun daga hukumomi na gwamnati misali da aka kafa hususan don su dinga kula da irin waɗannan abubuwa.
To ai wato Mahmud, ba su ma tsaya sun zauna a gwamnatin sun bincika, sun kirawo mutanen, sun kirawo partners din, sun ce ku ina takardunku, ya aka yi kuka mallaki wannan guri, ta yaya kuka mallaka, ina kaza, ina kaza. Kawai abin da fa suka yi shine daga hawan su fa ɗaukar bulldozer suka yi fa kawai suka kama rushewa. Don haka ai ba a ma zo wannan ba, amma ina so in tabbatar maka da cewa Dolen dole sai an bi gaskiya, sai an bi ka'ida, kuma ina tabbatar maka sai sun biya duk wannan asarar da suka janyo wa Kanawa.
Honorable Haruna Dogo, ku
Ai wannan dole dole ku sha faɗa. Ku ce dole dole ma ku ci ko mun zaɓe za ku ba za a ba mu ba. Dole dole ko an gana kwane.
A wannan muna magana ne.
Dole a zo a wuce wannan, duk wannan mun wuce su.
Bari mu
Ai wannan barazanar, kaga wannan barazanar do so yi mun.
bari mu ci gaba, bari mu ci gaba, zan maka tambaya da Allah. Kafin Abba Kabir su Yusuf ya zo da wannan salo na rushe-rushe, an koka da rushe-rushen da El Rufa'i a Kaduna. Menene za ka iya cewa alaƙa ko bambanci rushe-rushen da kuke da irin wanda?
Yanzu da aka yi da Kaduna, mutanen Kaduna kaje ka tambaye su, muna su ko kake ciki da aka yi. Kuma wannan rushe-rushen ma da ake yi yanzu alal misali shi na cewa ba a yi bincike ba a yi kara ba. Ni barka aka ji mana da Allah tsaya ka ji.
To ina kuka bincika? To yaushe kuka zo?
Ya da Allah, tsaya da Allah ka ji. Tsaya da Allah, tsaya da Allah ka ji.
A sati 2 ku mutanen Kano wannan bikin kaɓakin tsiya?
Tsaya da Allah ka ji. Ya gaji dan Allah, ya gaji, ya gaji. Ni na ga Ganduje a cikin kwari yana ce a rusa wannan gidan, idan mutum ya taso shi ma a rushe shi. Wannan bincike gamna da ya rantsuwa da Alkur'ani ya ce a kashe mutum, ya ce a kashe mutum, ya ce a kashe mutum,
Shi sa kuma kuka yi haka? A shi sa kuka yi haka? Shi sa kuka yi haka kuma?
Ina zuwa, honorable.
ya ce a kashe mutum.
To ai kaga baka ba da amsar ba.
Kai ka san da an ce ka taba jin abu ya ce ka kashe mutum.
Menene bambancin naku da na El Rufa'i?
Namu reclamation ne namu. Ka san reclamation ko? Idan ka je kan teku, idan ana so a zo da ƙasa gurin, ana ɗauko wani inji ya dawo da yashi ya zo shi, ana ce da wannan abu reclamation.
A ni ban sani ba.
Reclamation muke. Ba sai yiwu a Kano garin musulunci 99.9% ka zo filin da muka fita kamar da shi da kowanne ko da kace masallacin idi a zai da za ka akwai masallaci idi a garin su 50, amma wannan gurin a zo a ɗiba da san kai a bayar sannan mu bar wannan abu ma. Wallahi ba za mu yi wannan ba. Sai mun dawowa da masallacin idi darajarsa. Duk wata makaranta da aka ɗiba don mugunta aka sayarwa da waɗansu don san rai, duk da cewar population ɗin Kano yana tashin goron zabi yanzu ya about 20 million.
Kamar kana cewa ba ku gama ba, za ku ci gaba kenan na rushe-rushe.
Ya wai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma ana kokawa da yadda kuke gini.
Ai wallahi duk bargaji, duk bargaji, a wallahi duk school, wallahi duk school ɗin da aka ɗiba saboda shi ƴaƴansa ai ba ta Najeriya ko ƴaƴansa ai ba ta Najeriya, saboda ƴaƴansa ai ba ta Najeriya.
Ma'ana ba za ku ji kira kiran da ake ba kenan. Misali
A
honorable Usman.
Kuma sai to gura bargaji tun da bargaji
to ai ku ba ku ma gane cewa wannan abubuwan da kuke yi kanku kuke wa barna, kanku kuke wa ta'adi, Kanawa kuke cuta.
ko ma me bargaji aka ji mu alƙawari muka yi tsakaninmu da Allah cewa we will claim this. Kuma ina ɗaya cikin kamfen ɗinku.
To ina so in tabbatar maka ga ka'ida, ga ka'ida,
To zami bargaji
Honorable,
kana ji ko, ga ka'ida, in dai kai alkawari za ka yi abu wanda ba na arziki ba, to ina son tabbatar maka wallahi ba na arziki ba ne.
aka ji da bargaji. Ai na lissafa wani, ai na lissafa wani, ai na lissafa wani ko ai na lissafa wani, ai na arziki ne, ai na arziki ne. Ya ka ce reclaiming the feeling, ya ka ce kai
Ga ka'ida addinin musulunci to kada ka yi. Idan kai alkawari cewa za ka yi sabo, to ga ka'ida addinin musulunci kar ku ai wannan ai sabo sabo kato ma kuwa.
to ai wannan ba sako ba ne, ai wannan ba sako. To shi yanzu kai abin yanzu kai yanzu Malam Ibrahim, Ibrahim bargaji, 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 Ibrahim, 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 bargaji, shekara nawa ake bargaji, shekara
Kun hana mutane sana'arsu, kun hana mutane kasuwancinsu, kun kashe mutane, ko kun sa mutane sun zama barayi. A'a, kani da Allah da Annabi me ta kamata ku yi? Sai ku gaya wa mutane ai cewa ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi.
shekara nawa za ga abin da shekara nawa ai da baka sani ba ne ko shekara nawa ana yin kasuwanci a wannan gurin?
Ku kira wa'annan mutane. Zan buɗe a bayan kun riga kun karya mutane, me za ku yi kuma? Me za ku gaya mutane?
Shekara nawa ana yin kasuwanci?
honorable, ina zuwa.
You rule for 8 years and the people of Kano rejected you. Ai tun da cewa wannan abu ba jari ba, jari ba, ai
To ai to da sai ku gyara ai,
Honorable
sai muka gyara, ai muka gyara,
sai ku gyara.
Sarina,
Ba gyara bane wannan.
ai gyara muke yi, ai
Sarina,
Wallahi a yau da za a yi zaɓe ko
gyara muke yi.
bari bari magana, bari ne bari ne magana,
da kun sha mamaki. Ba ku samu rabin ƙuri'ar da kuka samu ba, da ta ƙaryar da ta gaskiyar.
Okay, to kai da mun ci abin kenan.
bari ne.
A shi ne nace da ta ƙaryar da ta gaskiyar.
Ai kai da mun ci abin kenan. Ai zaɓe da ake da ƙarya, ai zaɓe da ake da ƙarya su za a ci.
Kwana ku ne a kai.